Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da jimurin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labaran Barca. A cikin shirin namu na yau za ku ji labarai guda takwas da ke tashi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan rana. Kafin nan, ga kanin labaran guda takwas da za ku saurara a wannan rana, 'yan amana. Barca ta yi fatali da babban tayi akan Fermin Lopez, za ku ji wace ƙungiya ce kuma nawa aka bayar. Barcelona kusa take da dawowa kan dokar nan ta 1 is to 1 wacce za ta ba ta damar sayan 'yan wasa. Ta yaya? Sannan za ku ce an lalata hoton Nico Williams da kuma ɗan uwansa Inaki Williams. Sannan za ku je ɗan wasa Ter Stegen ya ɗauki rauni mai dogon zango. Wace ce ta yi asara, Girona ko Barcelona? Sannan za ku ji dalilin da ya sa Raphinha ba zai buga wasa a yau ba. Sannan makoman Lewandowski ana shirin yanke ta da kuma dalilin da ya sa, kuma me zai sa a yanke makoma. Sannan za ku ji wata tattaunawa mai muhimmanci da Barcelona take da magoya baya. Sannan kuma za ku ji yadda aka bayyana siyayyar Rashford, shin ta yi nasara ne ko ba ta ba, kuma waye yake so ta yi nasara, waye baya so ta yi nasara. Ku biyo mu domin jin waɗannan labarai da ba wasu masu zuwa. 'Yan amana, farawa da bismillah, ga labari na farko. Barca ta yi fatali da babban tayi akan Fermin Lopez. Shin kulob ɗin zai iya ƙin kuɗi masu yawa saboda ɗan wasa guda? To kulob ɗin dai Sunderland da ya mika tayin kuɗi masu yawa har euro miliyan 80 domin sayan Fermin Lopez daga Barcelona. Tayin ya ƙunshi euro miliyan 55 kai tsaye, sai kuma euro miliyan 25 a matsayin kuɗin lada na ƙari wanda za a yi. Sai dai Barcelona bata ma tsaya ta duba tayin ba kwata-kwata. A daren yau kuma Sunderland za ta fafata da Burnley a gasar Premier ta ƙasar Ingila, yayin da Barcelona ta ce a kai kasuwa. Labari na biyu. Barcelona ta kusa dawowa dokar nan ta 1-1. Shin matsalar rajistar 'yan wasa na gab da karewa kenan? Barcelona na dab da komawa ƙarƙashin wannan doka kamar yadda aka bayyana. A harkar wadaka ta harkar kuɗi, wato 1-1, abin da ya rage kaɗai shine samun sama da euro miliyan 10. Inda za a tabbatar da dawowar dokar ne da zarar an tattara euro miliyan 30 daga kujerun manyan baki na filin wasa. Ana sa ran kuɗin za su shiga asusun kulob ɗin a watan Yuni mai zuwa. A labari na uku, an lalata hoton Inaki Williams da kuma Nico Williams. Me yasa aka kai hari kan hoton 'yan wasan a fili? An sake lalata hoton bango da aka yi domin girmama Inaki Williams da kuma Nico Williams a garin Barakaldo. Hoton yana unguwar Lozana kuma yana zama alamar alfahari ga Athletic Bilbao tsawon kusan shekaru 2 bayan lashe Copa del Rey da suka yi. A safiyar Lahadi aka gano an rufe hoton da rubuce-rubuce masu zagi da cin mutunci. Masu lalata hoton sun zana alamun harbi a fuskokin 'yan wasan, sannan suka rubuta saƙonni masu haɗa da suka da wasanni da kuma batun asali da ƙabilanci. An ce lamarin ya faru ne bayan an ga 'yan uwan Inaki Williams suna ɗaukar bidiyo tare da Ibai Llanos. Wannan ba shine karo na farko da aka lalata hoton ba, domin kuwa tun shekarar da ta gabata an taɓa lalata shi har sau biyu. A labari na huɗu, raunin Ter Stegen. Shin za a yi masa tiyata ne? Mai tsaron ragar Jamus dai Ter Stegen ya samu rauni. Ba a kawar da yiwuwar yi masa tiyata ba. Ana sa ran zai yi jinya na kusan watanni 2 bayan ya buga wasanni biyu kacal tare da Girona. Dan wasan ba zai dawo Barcelona ba, amma dai Girona ta shiga gaɗe saboda sun afka cinikin da zai ƙare a watan Yuni ba tare da sun mori kuɗinsu ba. Barca ta kaucewa harsashi kenan za mu iya cewa. A labari na biyar, dalilin da ya sa Raphinha ba zai buga wasa ba yau. Shin wai me yasa ma ɗan wasa Raphinha ba zai buga wasan yau ba? Dalilin da ya sa ko shine Raphinha na fama da gajiyar tsoka a wajen haɗuwar cinyarsa ta kafar dama. Domin kariya da kaucewa tsanani, ba zai buga wasan yau da Albacete ba. Ana sa ran zai murmure cikin kusan mako guda mai zuwa. Wasan gaba za a iya ganin ɗan wasan ya dawo domin taka leda. A labari na shida, makomar Lewandowski ba za ta yanke ba sai Afrilu. Shin Saudiya zai koma ko Amurka? Makomar Lewandowski dai ba za ta bayyana ba sai watan Afrilu. Ɗan wasan na ƙasar Poland na jiran sakamakon zaɓe domin ya ga inda al'amura za su fuskanta. Idan Saudiya ce ta ci gaba da matsa lamba, to ɗan wasan zai yi can. Tun daman kulob ɗin Chicago Fire daga Amurka ya riga ya gabatar masa da cikakken shiri tun watan Disamba. A labari na bakwai, tattaunawa kan dawowar 'yan amutin Barcelona waɗanda ake wa inkiya da Grada Animació tana dawowa. Domin kuwa magoya bayan suna ci gaba da tattaunawa tsakaninsu da Barcelona domin dawowarsu. Tattaunawar na tafiya cikin yanayi mai kyau, Ɓangarorin biyu suna da burin mantawa da rigingimu na baya su gina sahihin tsari da ƙarfafa gwiwar Barcelona daga masu kallo yayin da suke gudanar da wasa. Shin kuna ganin dawowarsu za ta taimaki Barca? A labari na takwas, cinikin Rashford ya kasance canji mai nasara a Barcelona. Shin wannan sai ya zama cikakkiyar nasara, kuma me yasa ake faɗan haka? Domin kuwa canjin Marcus Rashford ga Barcelona, suna ganin cewa wannan fa ya zama nasara ga shugabannin ƙungiya. Inda shi kuma daga nashi ɓangaren Michael Carrick ya bayyana cewa yana so Rashford ya ci gaba da zama a Man United. Sai dai Rashford da kansa yana son ya ci gaba da zama a Barcelona. Club ɗin kuma ya riga da ya fara aiki domin kunna zaɓin sayansa wanda aka sa a cikin yarjejeniyar kwantaragensa. 'Yan amana. A cikin labaran nan, wani labari ne ya ja hankalinku? Ku bayyana mana. Mun gode, a huta lafiya.